Atiku, lokaci ya yi, inna Allaha ma'a sabirin, Allah yana tare da mai haƙuri. Tun daga wannan taron da aka yi, Arewa Consultative Forum a Kaduna, na gane cewa akwai haɗin kai mutanen arewacin Najeriya, shugabannin arewacin Najeriya gaba ɗaya za su tsaye da ɗan takararsu, kuma shine Atiku Abubakar, wanda za su goyi bayan shi 2027 in Allah ya kai mu a zaɓen da za a yi na 2027. Manya-manyan arewa, jigajigen arewa sun yadda, sun yanke hukunci cewa Atiku Abubakar za su goyi baya 2027. Shi ya sa ma a wannan taron da aka yi na Arewa Consultative Forum akwai Dangote, akwai Atiku, duk wani manya-manyan arewacin Najeriya sun je wannan taron. A wannan taron ne Dangote ya yi maganar disunity, rashin haɗin kai. Ya ce ya kamata mutanen arewacin Najeriya su haɗa kansu, kar su yadda a rarraba kansu. Atiku ya yi warning ɗin mutanen arewacin Najeriya da disunity, rashin haɗin kai. Duk lokacin da ba ku haɗa kanku ba, to wani zai zo ya yi amfani da ku saboda ya cimma burin shi. Amma lokacin da kuka haɗa kanku, yana wahala a yi amfani da ku. Ku zama tsintsiya maɗaurinsa ɗaya. To abin da Bola Tinubu ya so ya yi amfani da shi kenan a 2027 saboda ya raba kan arewacin Najeriya saboda siyasansa. Ya riga da ya sani a zuciyar shi cewa mutanen arewacin Najeriya 2027 ba za su yi shi ba. Watan yaudaransa kaɗai ake yi, ake komawa jam'iyyarsa na APC, saboda gwamnoni suna karɓan kuɗi 250 B. Kowane gwamna idan ya koma APC ana ba shi 250 billion. Sannan kuma kowane ɗan majalisar tarayya, sanata 1 billion, ɗan majalisar tarayya ana ba shi 500 million. Despite that, mutane ba sa komawa da gwamnoni. Gwamnoni ne kaɗai suke, amma mutane ba sa canja jam'iyya. Mutane suna nan akan gaskiya. To bari in gaya muku wani abu, zaɓen 2027, tun kamin 2027 ya yi, ya fara nuna alƙiblan inda zaɓen zai yiwu. Wato ya nuna cewa despite Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙarin ya raba kan arewacin Najeriya, amma abun ya ƙi yiwuwa. Farko ya fara da North Central ne. Da ya tashi North Central, sai yake so ya kawo maganar addini. Amma ya yi tasiri a nan wurin amfani da addini a North Central, musamman a Plateau da Benue State. Duk da Benue State ɗin ba ko'ina ba ne. Da Kogi, ka gane? Sai ya nuna cewa inda ba sa tare da arewacin Najeriya gaba ɗaya, misali state kamar Benue State, state kamar Kogi State da Plateau, ba sa tare da 100% ba sa tare da arewacin Najeriya. To sai amfani da wannan state ɗin guda uku suna tare da shi. Da Kwara State, state guda huɗu: Kwara State, Benue State, Kogi State da Plateau State. Amma ya san Nasarawa da Niger suna tare da mutanen arewacin Najeriya saboda al'adarmu da ɗabi'armu kusan abu ɗaya ne. Da ya so ya amfani ya raba kan tsakanin North West, mutanen yankin North West da North East, amma sai da yake akwai malaman addini, abun bai yiwu ba. Ya ji kunya, abun bai yiwu ba. To target ɗin Bola Ahmed Tinubu dama shine ya samu ƙuri'a kaɗan a North West, ya samu ƙuri'a kaɗan a North East, ya samu ƙuri'a da yawa a North Central da South West, sai South South, yana tunanin ya ci zaɓe. Amma yanzu lissafin shi ya lalace, lissafi ya canja. Kowa ya san cewa Atiku shi ne yanzu jagaba a jam'iyyar ADC, kuma shi ne ake tunanin zai ci primary election a jam'iyyar ADC. Yanzu Atiku camp suna maganan cewa ya za a yi su ɗauki mataimaki wanda in an haɗa da Atiku za a yi nasara. An yi ta yi wa Amaechi, amma Amaechi ya ce shi shugaban ƙasa yake so, amma duk wannan barazana ne, duk harigido ne. Shi ɗin ma yana neman mataimaki. Akwai Peter Obi. Peter Obi kuma shi matsalansa shine har yanzu yana bin maganar magoya bayansa. Wato magoya bayan suna cewa kar ya nemi mataimaki, zai iya neman takara. Kuma while Ƙuri'an da ya samu miliyan 6.100 a da, ba zai iya samun miliyan 3 ma a yanzu, ba zai iya samun miliyan 3 ba. Saboda supporters nashi sun koma, saura sun koma wurin Bola Ahmed Tinubu. To yanzu dai a maganar da nake gaya muku a yanzu, lissafi ya canja cewa mutanen arewacin Najeriya, shugaban Arewa Consultative Forums sun yanke hukunci cewa za su fidda Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar once, ɗan takara ƙwaya ɗaya tilo daga arewacin Najeriya wanda zai yi facing ɗin Bola Ahmed Tinubu. Wato a taƙaice akwai merger da za a yi tsakanin North da mutanen South South da South East a 2027. Wato zaɓen 2027 zai nuna maka cewa Bola Ahmed Tinubu fankan fiyo ne, bai da jama'a. 2027 mutanen arewacin Najeriya ne suka zaɓe shi, amma yanzu bai shi da jama'a. Mutanen yankin shi ne kaɗai za su zaɓe shi, don ƙuri'an da zai samu sai kun ji mamakin cewa irin faɗuwan da Bola Ahmed Tinubu zai yi 2027 sai abin ya ba ku mamaki. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin.